Wasa da ɗan kwikwiyo. Wato mutane sun kasa gane, ban san dalili ko dan da yawanci ba a karanci tarbiyyar yara da ilimin education bane, wato tarbiyya. Wasa yana da muhimmanci game da yara. Ina gaya muku, da haka ne Turawa da 'yan boko suka ƙwace 'ya'yanku, saboda ku za ku zo ku kage yara ne kawai ai ta karatu. Amma yaro wasa in bai fi karatun ba to su yi daidai. Amma ku dubi 'ya'yanmu yanzu, ba su da lokacin wasa. Ku duba da kyau ku gani, 'ya'yanmu ba su da lokacin wasa. Gari ya waye tun ƙarfe 7 an shirya shi ya je makaranta, ba zai dawo ba sai ƙarfe 3:30. Ya dawo a galabaice, an ce to islamiyya, ya tashi ya tafi islamiyya. Ya dawo islamiyya, an je sallar magariba. Yana dawowa ya shiga yin assignment, daga nan ya yi bacci. Kashe gari ya sake tafiya makaranta. Rana Asabar kuma sai a ce makaranta hadda. To yaushe ya wasa? Amma kun ga ko mu da muka girma a ghetto, muciya kaji da Daura da Tudun Wada, an dare muna tafiya a lambaku, muna tafiya wasa. Shi yasa kake jin Hausa a bakinmu da al'adun Hausawa mun iya. Amma yanzu da yaron da ka ce mishi alambaku, bai san alambaku ba. In ka ce ojiyo jiyo, sai maka duru-duru. Bai san takwa-takwa ba, bai san keken doki ba, duk ba su san waɗannan ba. Ka duba yanzu yaran mu, ko tashe ba su iya ba. Tashe, in aka zo tashe sai ka ga ba kan gado, saboda ba su san al'adun Hausa ba, ba su ma iya Hausa ba, saboda ba su da lokaci. Ana ganin wai ɗura musu karatu da yawa shine tarbiya. Ba shi bane wallahi. Ka basu in suka ɗan yi karatu sai ka ce to a zo a yi wasa. Kana ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kanshi, al-Imamul Hakim ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yi wa su Hassan da Husaini sukutun doki, ya kwanta irin kwanciyar doki haka, Hassan ya hau bayan shi, Annabi yana tafiya yana gwalo ido haka. In yaro ya ga jajawur ɗin nan sai yana dariya, Annabi yana jin daɗi. Yo ba shi yasa ran nan Annabi ya zo da shi masallaci ba, ana cikin sallah yaro ya ga a sai ga Annabi ya yi sujuda. To sai ga a to ai dama wannan an saba ganin ana wasa, sai ya hau bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce muka ji shiru, wannan sujuda ba a dago ba, yau lafiya? Sai shi sahabin da ke ruwaitowa ya ce sai na dan daga haka, sai yau kam sai yadda Allah ya yi. To me ya faru? Sai da yaron nan ya gama abin da yake a gadon bayan Annabi a sallah fa, sannan Annabi ya dago. Da aka yi da sallah, Annabi ya fahimci akwai yanayi ya canza, a yi bayani. Sai ce jama'a, ba abin da ya faru a sallah, jikana ne ya hau bayana, shine na bashi ya gama abin da yake. Kaga sallah, amma kaga wasan yaro ya.